السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, yau muna ƙarshen yammacin Asabar, wanda shine 30 ga watan Shawwal. Ina jin 30 ne ko? Ko an ga wata ne? 30 ga watan Shawwal, hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara na 1444, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 5 miladiya shekara 2023, a rana da lokaci da muke tafsirin Alkur'ani mai girma bisa fahimtar magabata na ƙwarai, gwargwadon abin da Allah ya sa muka fahimta. Muna addu'a kamar kullum, Allah ya sanya albarka a cikin abin da za mu faɗa da abin da za mu ji, ya azurta mu da faɗin daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko faɗin son rai. Allah ya yarda da mu, ya amshi wannan zama namu, ya rubuta shi a mizanin mu na kyawawan ayyuka. Muna addu'a kamar yadda muka saba, akwai 'yan uwa da yawa da suke aiko da kokon bara daban-daban bisa bukatu daban-daban. Wasu muna tare da su a nan, wasu ba ma tare da su, wasu suna gida, wasu kuma suna wani wurin da dai Allah shi ne ya sani. To muna addu'a, kowa buƙatar shi ta alkhairi, Allah Ubangiji ya biya masa. Abin da muke tsoro, Allah Ubangiji ya kare mu, ya tsare mu. Marasa lafiyar mu gida ko asibiti, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka gabace mu kuma muna addu'a, Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya haska kaburburan su da iyayenmu baki ɗaya. Daga cikin marasa lafiya, kamar yadda muka ji satin da ya gabata, akwai mahaifin ɗan uwa Malam Kabir, ɗaya daga cikin malamanmu na wannan masallaci kuma limamanmu, wanda ba shi da lafiya, ya tafi gida can Naija, kuma sun dawo da shi nan, suna nan a asibitin musulmai a nan daga cikin. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya maganin damuwar da ke damunsa da dukkan marasa lafiya baki ɗaya. Su kuma da suke jinya, Allah ya ba su ladar jinya, Allah ya ba su ladar jinya. Karatunmu na rana ita yau, Alaramma ya karanta mana aya ta 93 da 94. Haka ne?
A, da ukun kawai.
Ɗaya ma ka karanta?
Na karanta.
Kuma abin da ya samu mun fassara wannan ayar a wannan ranar, mun yi wasu bayanai da suke da alaƙa da ita wannan aya, inda Yahudawa suke ganin cewa su ne suke kan tafarkin Annabi Ibrahim, suke ƙoƙarin kuma su kawar da cewa babu annaskh a abin da ya shafi shari'a. Suke ƙoƙarin su nuna cewa duk abin da suke cewa haram ne a lokacinsu, to asali tun daga zamanin Annabi Ibrahim dama haram ne. Abin da suke cewa halal ne kuma, to tun asali ma halal ne. Ba a taɓa shafe wani abu ba, kuma ba a taɓa Kawo wani abu wanda baya ciki ba, inda Allah madaukakin sarki ya maida musu amsa ta hanyar saukar da wannan aya. Aka nuna musu cewa komai halal ne ga Annabi Yaqub, haka ne ko? Sai abin da Annabi Yaqub ya haramta ma kansa, kuma shi ma wannan haramcin ya faru ne tun kafin a ma saukar da mene da Attaura. Mun dai bayanai daidai gwargwado gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko a wannan ranar, duk da yake an samu tangarɗa na haske da na'ura. To abin da muka iya faɗa game da ayar a wannan ranar sai mu yi haƙuri da shi, yau mu shiga ayar gaba insha Allah. Duk da yake ayar gaban, amin, tana da alaƙa da ayar baya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Na bayan sun yi da'awar abin da suka yi da'awa wanda ba hakan yake ba, sai Allah ya musu uslubi irin wanda ake kore mai kirkirar magana ya jingina ma addini. Aka ce fa'tu bit taurati, ku zo da attauran a karanta ta a baje ta inda gaske kuke yi, abin da kuka faɗa in shari'a ne za a gan shi a ciki. Shi yasa za mu ga a wurare daban-daban Allah na koyar da mu irin wannan uslubi. Idan aka ce kaza, aka ce kaza, aka ce kaza, duk da shi Allah a iliminsa ya san ba haka ba ne, amma sai ce kul, ka faɗa musu hatu burhanakum in kuntum sadiqina, ku zo da hujjojinku. To tunda ku babu hujja, sai Allah ce faman iftara ala Allah al-kadhiba, duk wanda kuma ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah akan cewa Allah ya haramta ko Allah ya halasta, min ba'di zalika, bayan wannan abin da ya faru na gaza su kawo hujja akan abin da suke faɗa, to fa'ula'ika humuz zalimun, to wa'annan su ne azzalimai, wa'annan su ne azzalimai. Duk lokacin da mutum ya zo ce kaza ya halasta, ya halasta ko, to me hujjanka? Idan har bai iya kawo hujja, to bai kamata ya zaƙe ana magana ce ai ya halasta ba, bai kamata ya zaƙe ce ai ba komai ba ne. Duk abin da ka san ba ka iya kawo hujja a kan shi na ayi ko a bari, to kar ka zaƙe ana fira, ana fira kamar da hiran addini kamar hiran ƙwallo da za ka zo ka ce wane ya fi kowa tsada, wane ya fi kowa kuɗi cikin yan ƙwallo, wane ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan ka ɓata lokacin ka ne. Wanda ya damu ne zai buƙaci hujjarka. Ba wata aya ba hadisi, hasashe ne, amma harkan addini ba a mata haka. To Allah ya sa mu dace. Sannan kuma a duk lokacin da kan kawo hujja, mai jayayya da maganar kai kasa kawo hujja, to next abin da zai yi kuma shine zalunci zai yi. Zaluncin nan ko dai ya zage ka, ko ya nemi ya cutar da kai, ko in yana da alaƙa da gwamnati a nema a kama ka, ko a nema a yi maka wani abu, tunda hujja ta mene, hujja ta kare. Allah ce to duk wanda ya nemi ƙarya kuma jingina ma Allah bayan ya gaza kare kansa, to wa'annan su ne mene, su ne azzalumai. Allah ya raba mu da zalunci. Sai Allah ya ce mene?
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Aka ce kul, ka faɗa musu sadaqallahu, Allah ya yi mene? Allah ya yi gaskiya. Abinda Allah ya faɗa ɗin nan a baya ɗin nan to shine gaskiya. Abinda kuke faɗa shi kuma ba shine gaskiya ba. Kuma dama Allah wa man asdaqu min Allah haditha wa man asdaqu min Allah qilan. To kul, ka ce sadaqa Allah, Allah ya yi gaskiya. Na taɓa jin wasu suna program na sauka haka, suna karatun Qur'ani, So duk wanda ya gama karantawa sai ce kul sadaqallah. Kamar su ba su ce sadaqallahu azim ba, amma kuma sai su ce mene? Kul sadaqallah. Duk da yake cewa ita ma sadaqallahu azim din ba a samu nassi da ya nuna cewa an ka gama karatu ka ce mene? Sadaqallahu azim ba. Amma dai maganar da ka faɗan gaskiya ce, amma ba a samu ba cewa sahabbai in sun gama karatu suna cewa sadaqallahu azim. Yanayin da karatu ya zo ma mutane da karatun tajwidi da ladabi, to an gama karatun madadin a yi shiru kawai sai a ce mene? Sadaqallahu azim, Allah ya yi gaskiya. A ce bai sadake ba, ya gama karatu amma bai sadake ba, wai bai ce sadaqallahu azim ba. To matsala ce ba ta rikici ba, wanda ya ga yana yi shi kenan, wanda kuma yake ganin a tunda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, shi ba zai yi ba, to duka babu laifi kuma babu rikici a ce ma wani dan bid'a, wani bai kaza, wani bai kaza. A dai samu a karanta Qur'ani yanda annabi ya karantar ko. To kul, ka ce sadaqallah, Allah ya faɗi gaskiya a cikin labarin da ya ba da. Abin da ake buƙata a wurinku shine fattabi'u millata Ibrahim, ku bi tafarkin Annabi Ibrahim hanifan, wanda tafarki ne karkatacce, wanda ya karkace ma banna da bata ya tafi zuwa ga daidai da shiriya. Wa ma kana minal mushriki, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. To me yasa ba a ce musu fattabi'u millata Muhammadin ba sallallahu alaihi wasallama? Tunda a lokacin ai babu Annabi Ibrahim. Da na farko ai da'awar da suka yi a baya suna da'awan cewa su suke kan tafarkin wane? Annabi Ibrahim. Annabi bai kan tafarkin Annabi Ibrahim. Sannan kuma shine annabin da dukkansu sun yadda da shi, kuma annabin da kowa yana jin cewa shi nashi ne. Sannan kuma cikin bin Annabi Ibrahim akwai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar an ce musu ne ku dawo ku bi Annabi Ibrahim bi na gaskiya, kuma duk mai bin addinin Annabi Ibrahim to ba zai karyata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Kenan rashin yin imani da annabi da ba su yi ba yana nuna rashin biyayyarsu ga wane? Ga Annabi Ibrahim. Ya fi kaiwa matuƙa wurin a ce musu kubuwa ne, kamar an yadda kenan suna mene? Suna bin Annabi Ibrahim sau da ƙafa. Yanzu ana so ne kuma su biwa ne su bi Annabi Muhammad. Ana tuhumar biyayyarsu ma ga wane? Ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai ce fattabi'u millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Na'am, inna awwala baitin.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Na'am.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Na'am.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Na'am, Allah Ubangiji yake cewa inna awwala baitin, lalle gida na farko ko ɗaki na farko, wudi'a linnasi, wanda aka ajiye shi ga mutane, wanda aka halicce shi, aka gina shi, aka samar da shi, linnasi ga mutane, lallazi bi Bakkata mubarakan, shine wannan wanda yake Bakka, mubarakan, wanda Allah Ubangiji ya sanya masa albarka, ya zama gini ne mai albarka, wa hudan, kuma shiriya ne, lil alamin, ga dukkan talikai. Fihi, a wannan wurin, ayatun bayyinat. Abdullahi dan Abbas, idan ban manta ba, yana karantawa bil ifrad, ayatun. Kenan a wannan wurin akwai wata aya bayyananna. Kenan a ƙira'arsa da yake karantawa da ifradi, kamar an maka fassarar mecece aya bayyananna, sai aka ce maqamu Ibrahim, shine maqamu Ibrahim. Amma jumhur da ake karantawa Ayatun bayyinat, akwai ayoyi da yawa a wurin bayyanannu. Sai ya zama maqamu Ibrahim misali ne aka ba da daga cikin ayoyin da suke wurin. Wa man dakhalahu kana aminan, duk wanda ya shiga wannan wurin, shi awwala baitin ɗin ko wanda yake Bakka, to kana aminan, zai zama amintacce. Walillahi ala nasi hijjul bait, Allah Ubangiji ya wajabta ma mutane ziyartan wannan ɗaki. Alif da lamun ɗin nan yana komawa ga awwala baitin. Allah samun fahimta. Lalle ga Allah ya wajabta ma mutane ziyartan wannan ɗaki, manistata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon zuwa ga wannan ɗaki. Allah Ubangiji, wanda ba su samu iko ba, Allah ka ba su ikon zuwa. Wanda suka samu kuma, Allah Ubangiji ka maimaita musu. Alkhairi baya yawa ko? Akwai masu karantawa hajjul bait, walillahi ala nasi hajjul baiti. Akwai masu karantawa hijjul bait. Liman istata'a ilaihi sabilan, ga wanda ya samu ikon zuwa. Wa man kafara, duk wanda kuma ya kafirce, fa inna Allah, to lalle shi Allah, ghaniyun, mawadaci ne, anil alamina, ga dukkan talikai. Wannan shine fassarar wannan ayoyi guda biyu, amma za mu koma mu bibiye su, mu cire wasu abubuwa a cikinsu. Abu na farko, inna awwala baitin wudi'a linnas, ita ce aya ta farko cikin ayoyi guda biyu da muka fassara. Abu na farko da za mu duba shine sababu nuzuli hadhihi al-aya, dalilin saukar ita wannan aya shine annal Yahuda qalu lil muslimin, Yahudawa ne suka zo suka ce ma musulmai, Baitul Maqdis qiblatuna. Kun ga Baitul Maqdis ita ce alqiblan mu, wa huwa afdalu min al-Ka'aba, kuma Baitul Maqdis ya fi Ka'aba falala, wa aqdam, kuma ya fi Ka'aba dadewa. Ya fi Ka'aba falala kuma ya fi Ka'aba dadewa. Kenan Baitul Maqdis ya girmi ina? Ya girmi Ka'aba. Allah sa muna fahimta. Shine sai Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya, aka maida musu martani, kuma suna cewa wa huwa muhajirul anbiya, kuma shine wurin da dukkan annabawa suka yi hijira suka je. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam a Baitul Maqdis ya limanci kusan dukkan annabawa a lokacin da aka yi mi'raji da Isra'i da aka yi da shi ko? To saboda haka sai kuma musulmai suka ce musu a'a, balil Ka'abatu afdal, Ka'aba ta fi falala, ba Baitul Maqdis ya fi falala ba. Sai aka saukar da wannan aya a faɗa musu cewa gida na farko da Allah Ubangiji ya fara samarwa a bayan ƙasa, to shine wannan gidan da yake Bakka. Allah sa mun fahimta. To saboda haka yanzu amsar an maida musu. Malamai sun yi maganganu akan cewa shin gabanin Ka'aba akwai wani gini ko babu wani gini, tunda an ce shine na farko. Wasu daga cikin malamai suke fahimtar cewa, kamar su Malam Qatada da Malam Mujahid, suna da fahimtar cewa lam yuda baitun qablahu, babu wani gini ginanne, babu wani gida ko ɗaki wanda aka samar gabanin Ka'aba, lura da yanayin yadda zahirin ayar ta zo da kuma irin amsar da aka maida, a inda wasu daga cikin malamai har daga cikin sahabbai kamar Aliyu dan Abu Talib suna da fahimtar cewa a'a, an samar da wasu gidaje gabanin ita Ka'aba. Qabla albaiti buyutun kathira, akwai gidaje masu yawa da aka gina gabanin mene? Gabanin Ka'aba. To kenan me ake nufi da ayar? Sai ya zama gida na farko wudi'a lil ibadati, wanda aka samar ma da mutane dan mene? Dan bauta, ya zama alƙiblar duniya gaba ɗaya. To shine mene? To shine Ka'aba. Allah sa muna fahimta. Wasu daga cikin malamai da suke ganin cewa Shine gini na farko da aka fara samarwa. Suka ce asalin shi gida ne da ya samu a saman ruwa ba da khalqis samawati wal ard, bayan an gama halittan sammai da ƙasai, sai Allah Ubangiji ya samar da wannan gidan, sai ya zama ya samu a saman ruwa bayan halittan sammai da ƙasai, kafin a warware su, a rarraba su, a tura ma ƙasa duwatsu da sauran abubuwan da suke ciki. Mun fahimta? Suka ce wannan shine, kuma an yi haka aƙalla da shekara 2000 kafin ma a samar da Annabi Adam alaihi salam ko wani abu mai kama da haka. Suna ganin cewa asalin shi wata kumfa ce da Allah ya samar a saman ruwa, aka naɗe shi ya koma wannan gida. Wannan zance an same shi daga irin su Abdullahi ɗan Umar da su Malam Mujahid da su Malam Qatada da su Imamu Suddi, akan cewa shine gida na farko, kuma ga yanda aka yi aka mene aka samar da shi. A inda wasu malamai suke da fahimtar cewa gida ne da aka gina shi a ƙasa, yana muƙabalanta wani gida da ake da shi a ƙarƙashin al'arshi, wanda wannan gidan yana Baitul Ma'mur, su ne mala'iku a sama suke ɗawafinsa. To sai aka samar da Ka'aba ita kuma a madadin mene? Wancan gidan da yake ƙarƙashin al'arshi a Baitul Ma'mur da Allah ya rantsuwa da shi, wal Baitul Ma'mur. To sai ya zama mala'ikun da suke ina, da suke ƙasa, su kuma su ma suna mene? Suna ɗawafinsa, har mutane su ma suka zo suna yi, sai zama wannan shine a madadinsa. Allah sa muna fahimta. To ala kulli hal, wannan gida dai an gina sa. Idan ka ɗauki cewa shine na farko, babu wani gida gabaninsa, to ana nufin halitta ginin farko da aka yi. Dan malamai na da maganganu wa ya fara ginawa. Ana ganin cewa mala'iku ne suka fara ginawa. Akwai zancen da ake ganin cewa Annabi Adam shi ya fara ginawa, shi kuma Annabi Ibrahim ana cewa ya fara ginawa ne lura da cewa shi ya zo ya ƙara rayar da shi, aka ɗaukaka shi, aka ɗaga shi ɗagawar da ta daɗe kuma tana cin zamani. To kenan in muka tafi akan masu ganin cewa shine ginin farko, sai zama ginin farko ba ginin da Annabi Ibrahim ya yi ba, ginin da mala'iku suka yi ko ginin da Annabi Adam ya yi. Kenan sai muga duka fassarorin ba su ci karo da juna ba. To Baitul Maqdis shi kuma waye gina shi? Ina tambayan ku. Annabi Dauda? Ko Annabi Dauda? Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman shi ne ya gina shi. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim ko, inda sahabbai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ayyu masjidin wudi'a ala al-ardi awwalan? Wani masallaci ne aka fara sanya shi a bayan ƙasa a matakin farko, wanda gabanin shi babu wani? Sannan bai ce al-Masjidul Haram, shine masallacin harami, shine na farko wanda gabanin shi ba a yi wani masallaci ba wurin bauta a duniya sai wannan, da sunan mene? Da sunan masallaci babu. Wani zai iya ce maka to kenan annabawa kafin Annabi Ibrahim ba su yi bauta ba kenan? A sun yi bauta, amma ba a ware musu wani wuri irin wannan ba. Allah sa mun fahimta. Sai suka tambaye shi thumma ayyu, sannan bayan shi kuma sai wanne? Sannan bai ce al-Masjidul Aqsa, shine masallacin Aqsa. Kun ga ya girma masallacin ina? Masallacin Madina, girma ma mai tsawon gaske. Sai sahabban suka ce ma Annabi, kam kana bainahuma, to shekaru nawa ne tsakanin gina Ka'aba da kuma Masjidul Aqsa? Annabi ce shekara 40 ne tsakaninsu. Kuma duk inda sallah ta same ka, kai mai wannan tambaya cikin sahabbai, wanda ba kowa ba ne shine Abu Dharr al-Ghifari. Annabi ce duk inda sallah ta riske ka amma ka yi sallah, masallaci ne wannan wurin. To ba ku fahimci akwai wani iskali ba a cikin wannan hadisin kenan?
Muka ce wa ya gina Baitul Maqdis? Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Suleiman shekaru ne masu yawa. Malaman tarihi suka ce akalla karanci ka ce sama da shekara 1000 tsakanin wane? Tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Suleiman. Amma tawila, karanci shekara 1000 zuwa sama. To ga hadisi ingantacce Bukhari da Muslim, annabi kuma ya ce tsakanin gina Ka'aba da can kuma shekara nawa? Shekara 40. Abu ne mai sauƙi. Ko dai ya zama na cewa idan ka ɗauki awwala baitin ana nufin wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'il, wannan aikin da suka yi, to sai ya zama na cewa a cikin zurriyarsa an samu wasu bayan sun je sun asasa ginin ina? Baitul Maqdis. Annabi Suleiman shi ma zuwa ya jaddada, kamar yadda Annabi Ibrahim shi ma ya jaddada. Ko ya zama na cewa bayan Annabi Ibrahim ya gina wannan ɗin da shekaru 40 sai mala'iku suka je suka gina ina? Baitul Maqdis. Ko kuma ka ɗauki cewa ma bayan sun gina Ka'aba ginin farko, kuma bayan shekara 40 suka je suka gina ina? Suka gina Baitul Maqdis. Saboda babu wani ishkali a ciki da zai tada ƙura. Ana nufin shekara 40 tsakaninsu a asalin samarwa, ba tsakanin wanda ya jaddada da wanda ya jaddada ba. Alsa mun fahimta. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata. Bakka, malamai suka ce da Bakka da Makka ma'anarsu ɗaya. Larabawa sukan kira ba'un wani lokaci a wurin mimu, shi yasa Bakka Makka kawai abu ɗaya ne. Tafhamu? Suka ce ai gashi nan da Allah yake cewa inna khalaqnahum min tinin lazib, ai ma'anansa min tinin lazimin, min tinin lazimin, tinin lasiqin laziq. To gashi nan min tinin lazib kuma ana nufin min tinin lazimi. Suka ce suna amfani da mimun da ba'u saboda mafitar su ɗaya ce, sun yi tarayya ma cikin siffofi da yawa. To saboda haka suna amfani da su irin wannan. Suka ce to da Bakka da Makka abu ɗaya ne, ma'anarsa ɗaya, kamar yadda aka samu bayani da irin Malam Dhahak da waɗanda suke goyon bayan wannan fahimta. A inda wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi shine Bakka shine mawdi'ul bait, daidai inda Ka'aba take, to nan ne Bakka. Kun fahimta? Amma Makka duka garin gaba ɗaya. A yanda wasu suka ce Bakka shine inda Ka'aba take da kuma al-mataf, wurin da ake yin tsawafin, to nan ne Bakka. Sauran garin kuma shine ina? Shine Makka. Wannan shine kaɗan daga cikin maganganu da malamai suka yi akan bambancin Bakka da Makka. Allah sa muna fahimta. To me yasa ake ce mata Bakka? Saboda dalilai guda biyu. Wasu malamai sun faɗi dalili ɗaya, wasu malamai sun faɗi dalili ɗaya. To sai mu haɗa duka biyun mu ce. Suka ce ana kiranta Bakka ne saboda annas ya tabakuna fiha, mutane sukan zo su yi cunkoso a wurin ɗakin. Wannan wani abu wanda bai buƙatar dogon bayani. Ko baka je ban Allah ya azurta ka ka gani, in babu a gidanka an gani a makwabta hala ko wani abu mai kama da haka, za ka ga lalle wuri ne da ake mene, da ake cunkoso. Mutane sukan zo yazdahimun, suna cunkoso a wannan wurin, ba'duhum ba'dan wa yusalli ba'duhum bayna yaday ba'd. Wasu ma su zo suna sallah a gaban wasu. Za ka ga duk ƙoƙarin kiyayewanka a matsayinka na mai tafiya sai ka gitta sallar wani, kuma duk ƙoƙarin sa hannunka da tara mutane sai an gitta maka. Duk ƙoƙarinka, musamman ka zo mataf, musamman ko ba a mataf kake ba, duk inda kake, musamman a ce kuma an gama sallar farilla ka tashi kana nafila ko wani abu, to in ba sa'a ba dole ne Sai a wani wuri kake inda ba cikin mutane ba, ka samu wani wuri kamar ne, amma in dai a nan ne, duk wanda ya saurin ya sani. To za ka samu saboda cunkoso na mene? Da cunkoso na mutane, ko kuma ya zama saboda ita tabukku a anaqal jababira, tana karyata murtsike wuyan dukkan wani azzalumin shugaba da ya nuface ta da wani mummunan abu. Shi yasa a tarihin duk wanda suka zo da ƙoƙarin su rusa ta, to sai Allah ya maida musu martaninsu sai lokacin da ya ga dama, kamar yadda muka karanta a tafsirin na suratul Isra, karatunmu na azumi, ƙarƙashin wa zai tuna mana ayar banda azaran ma? Ni da ke azaran ma an sha ruwa, shi ma ta cin girki, gashi na ya ƙara kiba, shi ma ba lallai hala ya tuna ba. Mun karanta ƙarƙashin wata aya, wanda ya tuna zan mai kyautar littafi. To shiru shiru.
Wanda za a bani damar nima.
وإذا جاء بعد الآخرة
Wujuhakum ba shi ba ne, amma ka yi ƙoƙari kai ma, ƙarshe ƙarshen sura kenan. To ko dai in faɗa ni ku ban littafi.
Gaskiya ban nan aka yi.
Eh, kai kana can birnin tarayya. Ko dai in faɗa ku ban littafi, ko kuma in yi shiru. Me so ya ji ya koma ya ji tafsirin Isra'il gaba ɗaya. A gaskiya ya mun kaɗan, littafin rubutu ya mun kaɗan. Ƙarƙashin wala in shi'na lanadhhabanna billazi auhayna ilayk. Allah ce da mun so da mun tafiyar da Alƙur'ani daga cikin zuciyarka ya zama mene? An neme shi a rasa. Muka ce ƙarshen duniya za a zo a neme shi a rasa, babu shi a masahif kuma babu shi a sudurin rijal. Kamar yadda a ƙarshen duniya za a zo Ka'aba a mene? A rusa ta. A daidai lokacin da ɓanna za ta yi yawa, an rasa ma masu zuwa su raya ta ɗin, to he zama kuma ba ta da mene? Ba ta da amfani, an tozarta ta kenan. To za a zo kuma ita ma Allah ya ba da dama cikin hikimarsa a mene? A rusa ta wasu azzalumai. Wallahu a'lam. To suka ce ana ce mata Bakka ne saboda tabukku a'naqal jababira. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan. Wuri ne wanda yake ɗauke da albarka, albarka mai tarin yawa, wanda za mu karanta wasu daga cikin albarkokin a fihi ayatin bayyinatin maqam Ibrahim, ko tunda na da alaka da shi wannan wurin. Wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga dukkan talikai, saboda qiblatul mu'minin, alƙibla ce ta dukkan masu imani. Wayan ce wani ya je Ka'aba ko ya je sallah, ba yana faɗi wani yare ba ne nan, hala akwai yaran a nan. Ya ce to shi yau ya zo ƙarshen sallah. Duk inda yake a duniya za a ce mishi ga alƙibla, ga alƙibla. To yanzu ya zo wurin da ana kallanta ta ko'ina. Ya ce to shi ya ga ƙarshen sallah. Kuma da gaskiya ga ƙarshen alƙibla ko, amma bai ga ƙarshen sallah ba. Saboda gashi nan ta ko'ina yanzu yana ganin ana mene? Ana kallon ta. Allah saka da alkhairi. Hudan lil alamin, ay qiblatun lil alamin, alqibla ce ta mutane masu imani. Sai Allah Ubangiji ya ce mene? Alarama ka karanta ai ko? Fihi ayatun bayyinat, a wannan wurin akwai ayoyi bayyanannu wanda yake masu tarin yawa. Ko dai ka ɗauki maqamu Ibrahim, malamai suka ce maqamu Ibrahim ko dai ya zama shi asalin maqamu Ibrahim ɗin wanda sawu ne wanda muka sani nawa ne na Annabi Ibrahim ko a lokacin da suke yin wannan aikin, da kuma sawun ɗansa da suke lokaci. To wannan kafar amma yau da kullum, yau da kullum ta sa wurin ma ya shafe, ba suka gane shi ba, amma yana nan cikin wani abu an killace shi, ana zuwa ana mene? Ana leka shi, ana ganin shi, wanda ana nafila a bayan shi idan an gama tawafi. To wannan shine maqamu Ibrahim, a cikinsa akwai alamar kafarsa inda ya taka. Sannan ga Hajarul Aswad, shi ma Hajarul Aswad dutsen aljanna ne, dutsen aljanna ne. Kusan akwai dutsen aljanna, akwai ruwa na aljanna, korama kenan, wanda daga korama aljanna yake, akwai kuma ƙasa. Mun yi karatun na karatun Muwatta, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna.
Mun yi wannan karatun su Furat da ake da su da wancan Nil ko? Mun yi bayanan a kansu. Sai dai karatun wani lokaci ni nake riƙe abu na halako. Ta akwai mene? Irin su Hajarul Aswad, irin shi Zamzam ɗin kansa, irin su Safa da Marwa da dukkan mashaa'ir, ababen da ake ibada da su, ayatun bayyinat. Sannan kuma duk wani abun farauta da yake farautan abun farauta, dabbobi masu farauta, to duk dabbar da ta ta dabba don ta farauce ta, idan dabbar ta shiga wannan wurin, to dabbar komawa take yi, ta kyala abin da take farauta. Kawai an je no go area, ba wanda zai hana ta, amma kawai da an je ta jiyo. Tsuntsu ko da ya hau sama, ba zai hau saman Ka'aba ya zauna ba. Duk haye-hayen shi, to ba zai hau saman Ka'aba ya zauna ba, amma yana iya gittawa. Alhala mai zuwa zai iya gani wata rana, duk da yake wasu na ganin cewa tsuntsu ma ba ma zai gitta saman Ka'aban ba, wasu na ganin kuma a zai iya gittawa ne ma, watakila kamar na taɓa gani, amma ala kulli hal ba zai hau saman Ka'aban ya zauna ba. To waye hana shi? Na daga cikin martaba ta mene? Ta wannan ɗakin, ayatun bayyinat. Sannan at the same time martani ake maida musu: ku kun ce Baitul Maqdis ya fi falala, to yana da irin wayannan abubuwan? Yana da Ka'aba da kowa ke kallo a duniya? Akwai Maqamu Ibrahim, akwai Hajarul Aswad, akwai Zamzam, akwai Mataf, akwai Safa, akwai Marwa, duka wayannan abubuwan duka babu a. To ko wannan ma hujja ce, dalili da ke nuna cewa faɗin ku na cewa Baitul Maqdis afdal ba gaskiya ba ce, da abubuwa da yawa wanda babu a wancan wurin. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kuma yin sallah a wannan masallacin na Ka'aba za a ba mutum lada nawa? Lada 100,000. In ba a nan, in kai a nan kana da lada 100,000. Duk wani wuri wanda ba nan ba to ƙasa da haka. Sai masallacin Annabi 1000, Baitul Maqdis kuma 500. Wanda wani lokacin nakan yi ma mutane gori, so da yawa mutane suna so su tafi wannan wurin, amma ba su hararo wannan alkhairin ba. Bai daga cikin abin da suke kallo wanda zai motivating ɗinsu ya sa su je mene? Su je wannan wurin. Wasu malamai na ganin cewa ma ba sallah kaɗai ba, dukkan wata ibada da mutum zai a wannan wurin to ta sha bamban da wadda zai yi ba a wannan wurin ba. Shi yasa wasu ke kwaɗayin su yi sitta Shawwal a wurin in sun je sun yi umara, ko su yi ko su fara, saboda yin ibada a wurin ya sha bamban da yin ibada a wani wuri, idan an ba a takaita akan sallah kaɗai ba. Haka nan yin sadaka, wani za ga zai iya baka kuɗi ce da Allah an ka je Makka ka mai sadaka a harami. Kwaɗayin shi a linka masa irin wannan. Amma mutane da yawa kawai tunanin wani hotel za su zauna ne, suna buƙatar hotel, ba su san ƙasar Bin Laden, ba su san kaza, ba su san kaza, saboda tudun kaza, bai san doguwar tafiya. Shi duk bai hango magana in yayi ga ladan nan. Ka samu juma'a ɗaya a Makka, sai ka yi juma'a 100,000. Ai ba za ka taɓa samu ba kawai kenan. To kai juma'a biyu ustazu, kana nan ka tara kuɗi kawai dai ka sai mota, ka sai katon gida, kai ma kwaɗayin ka je ka dangalo wannan alkhairi. Da saboda haka kun ga wannan wurin yana da mene? Yana da falala mai tarin yawa. Allah kuma ya ƙara da cewa wa man dakhalahu kana aminan. Duk wanda ya shiga wannan wurin to zai zama wane? Amintacce. Na farko wannan wurin ya zama amintacce bisa kaddara ta Ubangiji da hikimarsa, sannan kuma bisa addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam da ya ma wannan wuri, ya ma wannan gari, inda Allah ya faɗa mana categorically a cikin Suratul Baqara da kuma Suratu Ibrahim. Haka ne ko? Na'am. Allah ma za ka karanta ne?
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم.
Hasbuk al-ayati allati taliha fi surati Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Na'am, kun ga addu'a da Annabi Ibrahim ya addu'o'i da Allah ya kawo su da siga daban-daban, can na kira, can kuma ma'arifa. Ba wurin baje wannan kolin ba ne yanzu. Yanzu muhalli shahid addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi. Allah sa mun fahimta. To wurin ya zama amintacce bisa kaddarar Ubangiji, sannan kuma bisa mene? Addu'ar da Allah ya sanya ta a harshen Annabi Ibrahim. To me ake nufi da man dakhalahu kana aminan? Wanda ya shiga ya zama amintacce. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da ya zama amintacce shine a lokacin da ake yaƙoƙa, yaƙe-yaƙe a kewayen garin Makka, da zaran mutum ya shigo garin Makka to ya zama mene? Ya zama amintacce. Kuma Allah ya amintar da garin. Kamar yanzu ka ce rikice-rikice da ake yi da na bandits ɗin nan, su kidnapping, su kaza, da na wancan Boko Haram da aka yi, kana iya samun wani garin da ya zama bai samu wannan ba. To su ma duk wannan kidnapping da aka riƙa yi a wancan lokacin, sai zama garin Makka Allah ya tsare ta. Har Allah yake goranta musu, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Shin ba su gani ba yanda Allah ya sa muka sanya wato garin Makka ya zama gari amintacce a daidai lokacin da ana ma mutane ɗauki ɗaiɗai a garuruwan da suke kewaye da garin Ka'aba, garin Makka? To kun ga wa man dakhalahu kana aminan, sai zama amincin da ake nufi kenan. Kun ga kana iya cewa abun ma ya mene? Ya wuce lokacin kenan ko? Tunda lokacin ya zo ya mene? Ya wuce ko? To wannan ma'ana ta farko kenan daga cikin ma'anar wa man dakhalahu kana aminan, ko kuma in ce wata fassara da wasu malamai suka tafi a kai. Bayan nan akwai wanda suka ce abin da ake nufi da wa man dakhalahu kana aminan, duk wanda ya shiga garin ya zama amintacce, ama umratul qada, shekarar da aka yi umarar ramuwan nan bayan sulhul Hudaybiyya, da Allah ya ce musu la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina. Aminina. Allah ya ce za ku shiga garin Makka, kuma za ku shiga kuna mene? Amintattu. Suka ce shi ake nufi da wa man dakhalahu kana amina, kenan wanda ya shige shi a wannan shekara. Duk malaman sun ta ƙoƙarin ne su kawo waɗannan fassarorin, saboda wani zai iya ganin cewa to Allah ya ce wa man dakhalahu kana aminan, an yi lokuta a baya wanda aka samu mutane sun shigo, azzalumai sun shigo garin sun zalunci mutane, har aka ɗauki wani lokaci ma ba a zuwa aikin hajji saboda tsoron zaluncin nan. To kenan wa man dakhalahu kana aminan, to ya aka yi aka shiga kuma ba a samu? Allah sa kun fahimci abin. Da kun ga irin fassarorin duk suna buɗe hanya na fahimtar me ake nufi. Kenan wa man dakhalahu kana aminan sai ya zama ama umratul qada, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqin. Allah sa kuna fahimta. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi shine al-khabar ne bi ma'anar amr, labari ne aka ba da wa man dakhalahu kana aminan, amma umurni ake badawa wa man dakhalahu fa aminuhu, duk wanda ya shiga wannan garin to ku mutanen garin ku ba shi aminci, ku ba shi kariya, ku kula da shi, ku tsare shi. Kamar yadda Allah ya ce faman farada fihinna hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala. Kun ga labari aka ba da, amma ana nufin ne la tarfusu wala tafsuqu wala tujadilu, ana nufin karkuyi karkuyi karkuyi, amma sai aka kawo shi da sigar mene? Da sigar labari, ba kaza ba kaza ba kaza. Amma ai wasu na yi, amma an mene? An hana su. To nan wurin ma wa man dakhalahu kana amina, wa man dakhalahu fa aminuhu, ku bashi mene? Ku bashi aminci. Wasu malamai suka ce wa man dakhalahu mu'azziman lahu, duk wanda ya shige shi yana mai girmama shi, sannan yana mai da'a zuwa ga wane? Zuwa ga Allah, to ku ba shi aminci.
Yawmal qiyamati, ranar alkiyama, min al'azabi, daga azaba. Kenan ranar alkiyama Allah zai kare shi daga mene? Daga azaba. Kenan amincin da zai samu na menene? Na azaban Allah ranar tashin alkiyama, wanda ya je garin da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah, ba wanda ya je don neman suna ba. Kar a ce Alhaji bana ba harka, wani bai je ba, kuma ba ya je da niyyar ɓanna ba ne. Akwai masu zuwa musamman da niyyar ɓanna. To duk wanda ya shiga wannan, to zai samu kariyar Ubangiji ranar tashin alkiyama. To duka wannan na daga cikin ma'anonin wa man dakhalahu kana aminan. Shi yasa Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa an yi kaito wasu daga cikin al-mulhida, musan mulhida ko, wanda suke wuce gona da iri wurin kafirci, suke ce ma wasu malamai, alaysa fil Qur'an, wai ba cikin Qur'ani ba ne ake cewa wa man dakhalahu kana aminan? Yace cikin Qur'ani ne. Yace to in haka ne, me yasa mu muka shiga wannan garin, kuma bayan mun shiga fa'alna kaza wa kaza wa kaza, mun yi kaza, mun yi ɓanna, mun kashe wani, mun yi abubuwa iri-iri, ba a ba mutanen garin amincin ba? To ya za a yi da wannan ayar taku? Shine sai wasu daga cikin malaman sai yake ce masa, alasta min al-arab, shin kai baka daga cikin Larabawa? Ya ce ni daga cikin Larabawa nake. Sai ce to me ake nufi idan Balarabe yake cewa, ya ce man dakhala baiti kana aminan, me yake nufi? Wanda ya shiga gidana ya zama amintacce. To me ake nufi da wannan a Larabci? Ya ce ai abin da ake nufi shine wanda ya shiga gidana yana mai da'a gare ni, to shi zai zama amintacce. Amma ba za ka shigo gidana ba kana neman ka ci mutunci na ko mutuncin iyalaina, kawai mujarradin shiga gidan nawa ya baka mene? Ya baka aminci. To duk mai hankali ya fahimci abin da suke nufi in suka ce wanda ya shiga gidana ya zama mene? Ya zama amintacce. Makiyinka ba zai zo ya ce ai tunda ya ce wanda ya shiga gidana bari in zo in shiga, ai ba za ka ƙyale shi ba. To Allah ma ya ce musu, to Allah ma da ya ce wa man dakhalahu kana aminan, na Allah din yana mai da'a zuwa ga wane? Shi Allah zai ba kariya. Amma wanda suka shiga kuma suna masu saba ma Allah, kuma ba lalle Allah ya ba su mene? Ya ba su kariyar ba. Amsa da kuma hujja irin ta hankali da kuma ka'ida ta al'adarsu da yarensu na Larabci. Wa man dakhalahu kana aminan. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabilan. Mun ji bayani akan abin da ya shafi mene? Aikin hajji. Aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar kamar yadda muka sani. Hadisi ya inganta, Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce buniyal Islam ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, har aka ambata sallah, aka faɗi zakka, kuma aka faɗi aikin hajji bisa bambancin ruwayoyi, wasu a gabatar da azumi kan hajji, wasu kuma a gabatar da hajji akan azumi. Shi sa malamai suka ce to shi wannan aikin hajjin da ake magana, duk da yake wannan aya ta kawo sharaɗi ɗaya ne cikin sharaɗin, shine sharaɗin mene? Alistita'a. Sharaɗin alistita'a, sharaɗi na iko. To akwai sharaɗai na wajabcin aikin hajji guda biyar. Wasu akwai sharaɗin wajabci, akwai sharaɗin inganci, akwai sharaɗin kaza kaza kaza. To sharaɗin mene wajabci? Akwai musulunci, akwai hankali, akwai balaga, akwai yanci, alhurriya, sai kuma istita'a da wannan aya ta kawo. Duk da yake wasu malamai sun ɗauki hurriya sun sanya ta a cikin ba sharaɗin wajabci ba, sun sanya ta cikin shuruɗul ada, sai suka maye gurbin da muharrami ga mace, shine sharaɗin na nawa? Na biyar. Yanzu mu ɗauki musulunci da hankali da balaga, dama wa'annan duka sun shiga cikin da yawa daga cikin attakalifu shar'iyya. Za ka samu akwai maganar musulunci, akwai maganar hankali, akwai maganar balaga. Kenan idan ka ɗauki guda biyun farko, musulunci da hankali, da kafiri zai aikin hajji, to bai sauke ma kanshi wajabcin da ke wuyansa ba bayan ya musulunta.
Da mahaukaci zai yi aikin hajji cikin haukarsa ta riga, su hauka kala kala ce, ya yi cikin hauka, to shi ma yanzu idan ya samu hankali, to wannan aikin hajjin ba maganar ma sauke wajabci ba ne kawai, ma babu na kafiri da na mene da na mahaukaci. Kun ga shi bai inganta ba, balantana ma a ce ya sauke wajabci ko bai sauke ba. Sai maganar balaga da kuma 'yanci. Da yaro ƙarami zai yi aikin hajji, to aikin hajjin nashi ya karɓu, ya inganta, amma bai sauke masa wajabcin aikin hajji ba idan ya balaga. Matukar ya samu hali da iko, to bai sauke masa ba. Hakanan bawa, da bawa zai samu dama ya aikin hajji, daga baya sai aka yanta shi, to wannan bai sauke masa wajabcin aikin hajji ba. Duk da yake wasu malamai suna da ɗan saɓani a kai, kamar wasu daga cikin 'yan Shafi'iyya suna ganin cewa bawa in yi aikin hajji to ya sauke mai nauyinsa. Suka ce ai kamar sallar Juma'a ba wajiba ba ce a kan bawa, amma da zai samu dama ya yi, ta ɗauke masa mene? Azahar. Ba sai ya yi azahar ba, asali azahar ne a wuyansa saboda shi bawa ne. To dan ya samu dama ya yi Juma'a, ba kuma za a ce sai ya yi mene? Sai ya yi azahar ba. Suka ce to in ya samu dama ya yi aikin hajji, to ba za a ce kuma in aka yanta shi sai ya ƙara sakewa ba. Amma zancen ba shi da ƙarfi. Eh, zancen ba shi da mene? Ba shi da ƙarfi. Amma da za a yanta shi kafin a yi tsayuwan Arfa, amma komai da komai a matsayin bawa, amma kafin Arfa sai kai na yanta ka nema, yau ba rana bace da Allah ke yanta bayinsa, to ni ma na yanta ka, Allah ya yanta ni. Suka ce to ya ci, tunda alhajju Arafa, bisa dai saɓani na mene? Na malamai. Sai alistita'a, iko. Alistita'a can liman istata'a ko wancan an yi maganar fi'ili ne, nan kuma ismi ne. Alistita'a, iko, wanda ya samu mene? Wanda ya samu iko. Shi ikon nan da kuka gani ana magana, iko ne kala biyu: akwai mustati'an bi nafsihi, akwai mustati'an bi ghairihi. Iko ɗin nan na farko dai ya zama yana da lafiya, bayan ya samu dukkan ababen da ake buƙata. A zamanin da za ka samu ba maganin kuɗin tiket ake yi ba, package ne ma yanzu na aikin hajjin ko ba ruwanka da tiket ɗin da visa da komai, accommodation da komai da komai, ka biya package ne aikin hajji ko. To a wancan lokutan a'a, maganan ka nemi abin hawa ne, ka nemi guziri, guzirin da za ka ci ka je ka dawo baka yi bara ba, da guzirin da za ka bar ma iyalanka su ci su sha su sa sutura har ka dawo, da guzirin da za ka bar ma dukkan wani wanda yake ƙarƙashinka. Idan ana bin ka bashi ka sauke, sannan ya zama hanya lafiya da aminci. Har samu fahimta, duka waɗannan sai an cika su. To amma a yanzu kun ga ba magana ce kaza kaza. Na farko da kun ga ba corona, haka ne? Na biyu, ka samu kujerar karan kanta, ba ce maka kujera ta kare, kai booking shekara kaza, kai kuma baka da kuɗin kaza kaza, duka shi ma istita'a ne. Kana iya yunkurin ka a ce ba kujera, kana iya biyan kujerar ma a samu wata matsala da a ce baka a ciki. Nawa aka yi irin wannan? Kaga anan baka da laifi. Duka wannan na daga cikin mene? Istita'a. Sannan amma da mutum bai da istita'an nan kuma ya kallafa ma kansa, ya anshi loan ko ya yi wancan, ya yi wancan, ya mene, ya takura ma kansa, ko ya sai da gidansa, ya sai da, ya ce shi zai je Maka ya roƙo gida, shi irin imanin shi ce ya sai da, ya dai kallafa ma kansa ya je ya yi, to suka ce ya sauke wajabcin da ke kansa. Da zai samu wadata ba za a ce ba ai san da ya yi bai hau kan shi ba, tunda bai da mene? Istita'a. Inda ya samu ya yi, shi kenan. Duk yadda ya yi ya sauke, amma dai ba ana kwaɗaitar da shi ya kallafa ma kansa ya yi hakan ba ne. Ana fata mun fahimta. Kuma ba an ce ka miƙe kafa rashe-rashe kamar da ka miƙe a cikin masallaci ba, ka ce to tunda ba a ce a matsa ba, kai ba za ka yi savings na zuwa hajji ba. Ga wata mata dattijuwa ta rasu, aka ce a Badarawa, aka nuna ta, mace ce tana sai da itace Ta riƙa tari, ta riƙa tari, ta haɗa kuɗin Makka, ta ba mahaifin Malam Nasir Khidir, ta ce a samun mata kujerar Makka. Shi kuma ya ba ma ɗan shi Malam Nasir Khidir, ya ce a nema mata kujerar Makka. A yanda yake faɗa, har ya wallafa a shafin sama da lokacin rasuwar matar, ta rasu ba jimawa a Badarawa. Ta ƙara yin wani asusun kuma, ta je sau biyu. Ta ƙara yin wani asusun, ta ɗauko kuɗin ta ba baban shi, ta ce a gina mata masallaci. Allah ya amshi abinsa. Amma kai ka miƙe ƙafa, baka wani shiri, taimakon masallacin ma baka badawa, kullum sai dai kallon asusu. In an cire ka ce to, ya kalli sama ya kalli ƙasa, ce shi bai ga abin da aka yi ba, to amma dai an kashe, to shi kenan. Shi aikin shi kenan tuhuma. To wallahi akwai abubuwa da yawa da za mu makan mu tsari, abin da muke ganin ya fi ƙarfin mu za mu iya makan mu. Yanzu a unguwannin mu zaka samu ba mu da wani masallaci da zaka ɗaga ka ce katafaren masallaci da muka riƙa tara irin wannan muka yi, ko wata makaranta. Kowa ya miƙe kafa ne, sai Alhaji wane, sai honorable wane, sai 'yan siyasa wane. Wallahi da a hankali a hankali sai ga an tafiya mai nisa. To wani shiri ka yi na wannan? Ana nuna min dai lokaci yayi. To wannan istita'a kenan, ni iyayenmu. Sannan al istita'atu bil ghair shine zamana cewa ga mutum yana da kuɗin zai iya zuwa, amma kuma yanzu ba shi da lafiyar da zai iya aikin hajjin, bai da lafiyar ma da zai iya hawa jirgi, da an yi yiwu ɗin nan zai iya suma. Akwai mara lafiyan da ba zai iya zama a jirgin ba, ai wa'annan awannin da za a yi, akwai lalurori iri-iri na rashin lafiya. To amma yana da kuɗi, to har yanzu aikin hajji yana nan wajibi a kansa. Ku saurare ni da kyau. Na'am, har yanzu istita'a tana kan shi, amma ta koma al-istita'atu bil ghairi ne. Ya zama mustati'an yanzu, amma bi ghairihi ba bi nafsihi ba. Zai iya yi. To a wannan lokacin sai ya samu wani ya ɗauke shi aiki, ya je ya masa aikin hajji, ya biya shi. Akwai wanda ka same shi ma shi kawai ba ya ka biya shi ba, kawai ka bashi guzuri kawai ya je ya maka, shi ya je wurin kawai ya maka. Amma ka'ida ku yi jinga da shi ne, to ina son za ka yi min aiki hajji, to kaza, to shi kenan za ka ban guzuri, kuma za a ajiye mai iyali kaza kaza kaza, komai da komai. Sai ya je ya yi maka ya dawo. Amma sharaɗi ka zaɓi wanda ya haɗa siffofi guda biyu, ya taɓa yi ya sauke ma kansa. Duk wanda ka aika in bai yi ba, kansa ya ma. Ba a wakilcin aikin hajji ga wani bayan kai mai yi baka yi ba, sai ka jiku kafin ka jika wani. Yau ka samu wanda ya yi, sannan kuma ka samu mai ilimi, ba ɗan zuwa ganin gari ba, don a yi maka hajjin mabrur. Don a yi maka mene? Hajjin mabrur. Lokaci ya yi. Kaji wani zai tura kawai, amma kuma kai haƙuri. To ai shi lafiyan shi lau mai tura ka.
Sai mu je a tare.
Ala kulli hal, kuma kana da ɗa, sai yanzu ya ce baba na so da lafiyanka in samu kuɗi in biya maka aikin hajji, amma kuma Allah bai yi ba. Yanzu gashi ba ka da lafiya, kuma yanzu Allah ya bani kuɗin da zan biya maka, amma na ji karatu an ce ana iya zuwa a yi ma mutum, baba zan je in yi maka. To yanzu kuma ya zama kai wajibi a kanka, tunda ka samu wanda ya ɗauka nauyi zai maka. Kar kuma ka ce mishi a kawai a dai bari dai, ai ka ga kannan ka nan ba su da abin yi, a dan ba su jari, a dan musu kaza, ga innonin ka nan a ƙauye. A nan kuma yanzu kai ya zama mene? Ya zama ka samu iko yanzu bi ghairika da waninka, ko wani ajinabi ma wanda ba ɗanka ba. Duk da yake malamai suna da maganganu akan wannan. Lura da lokaci za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da ba muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Akwai abin da na so yin magana a kai, amma dai lokaci ya yi. Ƙarƙashin waccan aya ina ta sauri in ga mun gama ayoyi cewa man dakhalahu kana aminan. Amma ku tuna mun sati mai zuwa, mutumin da ya yi laifi ya gudu ya shiga harami, wa man dakhalahu kana aminan ta hau kan shi ko ba ta hau kan shi ba? Wane ne za ta hau kan shi, ba ta hau kan shi ba? Yana da muhimmanci musan wannan. To karatu na gaba ku tuna mun, in kun tuna mun shikenan. Wannan ya ce ya so ya yi tambaya dama, haka ne?
To insha Allah, Allah ya baka iko. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.